Crypto Solutions, da fatan ana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta cafka, ana ta fafutuka. To Allah ya sanya mu fafutuka mu albarka. Yau ma mun ƙara to muku da wato wani token da ake ta tambayan mu kai cewa shin wannan token ɗin siya ne ko a'a. To wato binciken da muka binciko muka ga dai ga abubuwan da suke faruwa da token ɗin nan, to muna mata kyakkyawan zato, shi yasa muka ce to bara su ko muku shi wannan token ɗin mai suna gata nan. Ita wannan coins mai suna kamar da ganta wato SafeMoon Cash. SafeMoon Cash ta fito ne ba nan da jimawa ba, wato gata nan kuma tana nan tana ta abubuwan da wato gaba ɗaya mutane suna ganin kamar da ba za ta yi ba. Tana nan tana ta bada haske. Kuma abin da ya sa muka ɗauko wannan project ɗin saboda mun ga wato yanayin da suka tsarin da suka ɗauka suna tafiya a kai. In Allah da muna mata kyakkyawan zato kamar da muka faɗa tun da farko, wannan SafeMoon Cash wato project ne wanda duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya mallake shi, in Allah da muna kyakkyawan zato zai samu wato alkhairi a wannan token ɗin. Dan ga ta nan tana ta wato abubuwan da wato gaskiya mutane suna ganin ba za ta yi ba. Kuma a binciken da muka yi wato akwai abubuwan da kafin tuna ma ka fara ganin ko token na da kyau ko ba shi da kyau, sai ka fara duba shin mene aka yi, wani aiki aka yi a kanta, kamar da a ce authentication, wato ko a ce an verifying nata to a large extent, a ce wannan token ɗin tana da kyau, a'a shin sun zo su yi rug pull ne ko a'a. To gaskiya akwai audit wanda wato aka yi akan wannan project ɗin, kuma abubuwa suna nan suna ta tafiya. Shi SafeMoon Cash yana nan yana ta bada mamaki. A maganar da muke yanzu suna da holder sun kai 20,000. A kuma one of the major thing ma da kamar muke magana kai shine maganar audit, wanda an yi auditing ɗin wannan RD audit, sun duba sun ga cewa wannan token ɗin gaskiya is secured. Kuma wannan ya sa ma gaskiya muka ce to bari mu wato ɗauko wannan token ɗin mu yi bayani a kansa, wanda yanzu haka ana maganan the token is secured, kuma suna nan still akwai other audit da za a zo a yi a kanta. Wato ita wannan SafeMoon Cash ɗin fa za a sa ta wani exchange babba. Wato za sa ta wannan exchange da kuke gani, wato wannan babban exchanger ne wanda in Allah ya so da ana sa ta za ta fashe. Kuma nan da zuwa ranar Monday, wato da muke magana ranar Monday on 10 kenan, ake ganin za sake wato shi wannan wato audit ɗin, za sake shi wato shi wannan exchange za sake wannan wato token ɗin. Saboda haka jama'a, gaskiya duk wani mai hali, a shawara dai wato financial advice ga wanda zai yi taking risk, ya ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin kafin wannan token ɗin ta shiga wannan exchanger ɗin. Ga ta nan kuma nan za ku ga wato za mu nuna muku wato shi blueprint na wannan wato token ɗin, ga tsare-tsaren da suke da shi a zuciyarsu, yanda suke planning abubuwan su, roadmap ɗinsu kenan, wanda in Allah ya so yarda token ɗin nan za ta ba da mamaki. Saboda haka ƴan uwa, tun kafin a zo ana baku labari, kowa ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin. Kowa yakan ga abin da yanzu yake screen ɗin nan, this are their roadmap, kuma suna ƙoƙari, suna kuma ƙoƙari a kai. Kar ku manta exchange da za sa ta, wato XT exchange da za sa ta wato a gobe, wannan token ɗin tana da wato matuƙar ita ma fa'ida sosai a wajen wato hada-hadan harkan crypto, wanda ita kaɗai ma za ta kama wannan token ɗin ita ma wani canji sosai. Kuma suna nan suna shirye-shirye za su sa wannan token ɗin da muke magana mai suna Safe Cash ɗin nan a wato su Whitebit, su Probit, su Bitmart, suna nan suna ta wato magana da su. Kuma inda muke magana su wannan gaskiya token ɗin nan isafu, wato token ɗin nan gaskiya suna nan is secured. In Allah ya so yarda Safe Cash token ne wanda ya kamata, SafeMoon Cash token ne wanda ya kamata ce kowa ya ƙoƙari ya mallake sa, saboda in Allah ya so yarda za su samu wato alkhairi a ciki. Kar a yi wuf a abin nan, kuma kowa ya ƙoƙari ya subscribing ga wani YouTube channel ɗin saboda samun ƙarin bayani.